Channel TV.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammadin wa ajil faraja. To insha Allah yanzu na mu wuce magana akan Imam Hassan al-Askari. Akwai abin da ya shafi ruwayoyi da suke ta gudu ko suke gudanawa akan al'amarin ita a haihuwa ta Imam Hassan al-Askari, amincin Allah ya tabbata a gare shi. Ina jin ban yi a'udhiya ba ko? A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala ahli baiti at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala wa ali wa la'natullahi ad-da'ima ala a'daihim min al-awwalina wal akhirina. To yanzu shine za mu shiga. Zaman muna mun zauna ne don tunawa da haihuwar Imam Hassan al-Askari, amincin Allah ya tabbata a gare shi, mahaifi na Imam al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu ash-sharif. To ya ce an haifi Imamu Hassan al-Askari Rabi'u Thani, watan Rabi'u Thani, hijira ta manzon Allah na da 232 daidai, Rabi'u Thani. Amma akwai ruwaya da ta kawo cewa an haife shi 7 ga watan Rabi'ul Awwal, ko in ce 6. Akwai kuma ruwaya da ta kawo an haife shi 10 ga watan Ramadana. To sai ya zamo abin da ya fito ta bakin Said, kaman Allah ya ƙara musu lafiya. Ban ji ba, amma dai amin ittisalin cewa lalle su sai sun ce 10 ga watan wannan da muke ciki ne, shi abin da ya shafi Rabi'u Thani. To kaga goman ce aka ɗauka sai aka yi ta Ramadana saboda wancan siyasan nan yawwa ta ɗiyan banza. To Allah ya shiga tsakaninmu da su, kuma Allah ya ci gaba da kare mana gaskiya. Don haka ma yake ya bar irin sosai din ba, in ba su ɗin to ba za a gane su ka sunan su kafin littafi. Yanzu aka gaya mana iyalan annabi kuhubul a kutub ko yawwa. To wanda Allah ta'ala ya bai wai masa ittisali da to shine ne san haqa'iq. Saboda haka ba a jayayya da irin su. To sai suka ce 10 ga watan shi Jumada Sani din ne, amma na ji kamar suna inkarin cewa ba wata munasaba a wannan watan da ta shafi haihuwar Imam Hassan al-Askari. To gaskiyar magana ƙarancin bahasi ne da kuma ba mu san dai dalili ba. Allah ta'ala ya shirye mu gaba ɗaya har da su, duk da yanzu sun sako sun yarda din a wannan watan ne. To alhamdulillah, Allah ta'ala ya ta sako da zuciyar wanda ya sama, wanda kuma ta yi ƙasa da yawa ya ɗago, sai a haɗu sai a tafi tare. To shine to Rabi'u Thani shine ranan 10 ga wata kenan za mu ɗauka ko, inda kawai hata mai wannan littafin ya ce 8 ga Rabi'u Thani, kuma ya ce wata ruwaya ta ce 6 ga Rabi'ul Awwal, wata ruwaya ta ce 10 ga watan Ramadana. To wannan ma'aikata ne suka yi aiki a ciki, an lura. To su sai suka ce 10 ga wannan watan na Rabi'u Thani shine ranar haihuwar Imam Hassan al-Askari. Haka bayani ya zo mana daga sika. To kuma mun yadda mutum ya rawaito mana magana daga bakin sayyid, in dai sika ne to za mu karɓa mu aiki da ita ta abudan. Yawwa, magana sayyid muna aikata ta ne ta abudan. To saboda haka wannan shine. To saboda haka sunansa Hassan al-Askari. Me yasa ake ce masa al-Askari? Zai kawo mana ita a gaba, domin cewa da shi da mahaifinsa an tsare su a ma'askar na sojoji, kamar bariki na sojoji haka. Ka gani ko gurin tsaro ne na wancan lokacin, amma askar dama ana cewa da abin da ya shafi soja na ƙasa, askarawan ƙasa haka. To shi tsare yake a hannunsu. An ce alal aƙalla mahaifinsa Imam al-Hadi wajen shekararsa 25 a hannun azalama mahukunta. A haka dai rayuwar ta ƙare. A haka ya haifi, duk da an haifi Imam Hassan al-Askari din a Madina ne, kuma wannan haihuwa ta kasance ranar Juma'a ne ranar da aka haife shi. To sai ya zamo shi ma da ya taso kuma aka ci gaba da zama, da aka kulle su yana yaro. To haka aka yi wannan shekarun tare da shi. Shi ma kuma da ya gaji imamancin ya saɓi zarce. Ana cewa da mahaifinsa askar, shi ma ana ce masa da askari. Ka gani ko? To kaga shi yayi ma har na syllable ko? Bayan first syllable. To shi ne abin da ya samu. Mahaifinsa Imam Al-Hadi, amincin Allah ya tabbata a gare shi. Mahaifiyarsa yuqalu laha Susan, wadda ta haifi Imam Hassan al-Askari ana ce mata Susan. An lura? Kan akan yi sunaye kala kala ko?
Na 'yan annabin da aka babbaki aka kawo mana wasu sunaye. To kaga wannan dai gashi sunanta Susan, ina jin sunan kaɗan kaɗan a cikin 'ya'yan.
Wata ba Indiya ma sunanta ke.
Yawwa, Susan. To ka gani, to sunanta Susan, mahaifiyar Imam Hassan al-Askari. Wa yuqalu laha Hudaitha, kuma ana ce mata har wala yau Hudaitha. An lura? Kuma ana ce wa yuqalu laha kuma ai shine Hudaitha, ana ce mata kuma Hadithatu har wala oh Hudaithatu, duk ɗaya ne, Hudaithatu ko Hudaitha dada ba ta. Wa yuqalu abin nan, wa yuqalu Salil, wa yuqalu aidha hasbu shaykh al-Majlisi, shine kaman jika annabi yana cewa abin da ya shafi sai da ana ce mata har wala hidda, hidda da ha ƙarami, hiddatu, ba hindatu ba fa, yawwa, ba hindatu ba, ba Hindu a cikin 'ya'yan annabi, yawwa, hiddatu, yawwa, hiddatu, yawwa. To ka gani, ya ce to kunyatuhu kuma ana masa alkunya da cewa salamullahi alaihi bi waladihi alwahid, ana masa alkunya da ɗayansa ɗaya tankan da duk duniya, shi kadai, kai kadai gayya. Waye shi? Dan nasa ƙwaya ɗaya shine Imamul Mahdi ajalala ta'ala farajahu al-muntazar, ana kiransa Abul Mahdi ajalala ta'ala farajahu ash-sharif. Faqila wani kauli ana ce masa Abu Muhammad. To da yake ba a cika san kiran shi Imam Mahdi da wannan suna din ba. Na san bara da aka raya wannan munasaba a cikin bahasi da ne a maganganun malamai da sai gabata nan ma na gano maganganu kala-kala a gurin kuma zaman dabaran da yake ma dai a taƙaice ne. Na kawo batun cewa yana da suna na zahiri, na da suna na ga'ibi. A zahiri sunan sa Hassan, a baɗin sunansa Abdullahi. Sai da Susan, ai afwa, ashe Imam Mahdi ne ko shi din Hassan al-Askari, sunansa Hassan, sunansa Abdullahi. Matarsa ya sunanta? Amina. Yawwa, a baɗi. A zahiri kuma sunanta Narjisa ko? To sai ya zamo ina jin a batun nisfu Sha'aban ne su sai sun yi bayani cewa ba sunan mahaifinsa Abdullahi ba, sunansa Hassan, haka yake, kuma mahaifiyarsa sunanta Narjis. Wanda ya ƙagi wannan wani sarki ne ya ƙaga ya samar da mahadinsa mai baba Abdullahi, mai mafiya Amina, kuma ya naɗa shi ya kira shi da mahadi. An lura? Sai yasa aka samar da hadisi cewa manzo Allah ya ce ɗana zai taso sunansa irin nawa, sunan babansa irin sunan babana, sunan babansa irin sunan babata. Sai aka yaɗa kuma a duniya. To shi yasa muka ce Imam Mahdi aka ce ya sunan mahaifinsa, zai ce Hassan al ba shi ba ne ba. An lura? To kuma ba ku ba ne ba. To kaga wannan ma sai da ya gaya mana, amma a mun gano mun karanta cewa yana da ga'ibin suna da ba wani ga'ib da baɗini da waye. Bara na tabbata na yi taƙiƙin wannan a waje. To yanzu ga magana daga bakin Said, wancan mahadin ƙarya ne akai, mai suna Muhammad, babansa Abdullahi, babansa Amina. Sai dan a rufe wannan mahadin, ai yayi zamaninsa kuma ma ya riga ya huce. To amma dai hadisin yana nan yana yawan cikin al'umma. To ku ji daga bakin mai faɗa, bakin da bai ƙarya. Wannan tarihin na ƙarya ne. Imamul Mahdi dai wannan shine Imamul Mahdi ajalalla ta'ala farajahu ash-sharif. To shine laƙubansa kuma ya ce suna da yawa. Ana kiransa da Askari kama fil lawhi alladhi ahadahu Allah ta'ala ila rasulihil akram, kamar yadda zo a jikin wani allo da Allah ya bai manzon Allah gift. Ba kwanaki an yi award ba, award. To wani lokaci Allah ya koma mala'ika Jibril ya kama manzon Allah kamar irin wannan allo ne na girmama, ana bai mutum garkuwa ta girmama tun daga kansa da sunansa a jiki da sunan magadansa. To a cikin wannan allon, a cikin lakabin da ya zo a cikin wannan allo da Allah ya taɓa yi wa manzon Allah wannan gift ɗin da shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa dhukira binu abin nan khalikana annahu huwa wa waliduhu Ali al-Hadi alaihi salamu urifa bi hadha al-laqabu nisbatan ila al-askar. An san su da wannan suna saboda an danganta su da abin da ya shafi ya yake da suna abuwa ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammadin. Yawa al-askar ne.
Wa ali Muhammad. To al-askar kenan shine a jikin wannan Allah da Allah ya bai manzo Allah, haka sunan ya zo, ka gani ko? To haka, to shine sai yake cewa kuma sannan ana kiransa fil mahallatil ma'rufa fi surra marra'a, a inda aka haifi shi Imam Hassan, inda ya haifi Imam Mahdi kenan, a nan ne wannan kurkukun yake. To ma'askar ɗin nan take nan aka ajiye su da shi da babansa. Id ashkasahuma almutawakkil la'natullah alai ilaiha, lokacin da mutawakkil ya ajiye su ana ashkasahuma, ka gani ko, ya yan ginantar da su ana, ka gani ko, ya in ka san in kaga akwai launi, in kaga siffar mutum, ai za ka ga da kaga wannan sai ka ce wannan dan Kano ne ko? Yanzu in ka fita in kaga hoton da kaga in ana mazahara da kaga har da kace wannan har ne, da kaga enforcement ka ce wannan enforcement ne ko? Kaga akwai kaya. To kaga hatta a ciki kenan kayan kurkukun, kaya ya masa na musamman na zaman kurkuku ne kenan, kayan jikin tsinsa a shakasahuma, ka ganin ko, ya yan gidantar da su kawai nan su dindindin nan suke. Mutawakkil sunansa Mutawakkil, daga cikin wannan ɗin Abbasiyawa ne. Fa aqama al-imam al-hadi alaihi salamu fiha 20 sana. Imam al-Hadi ya zauna a wannan kurkuku shekara 20 wa tis'at ashhurin, da wata 9. Ka gani ko? Fa nusiba huwa wa waladuhu al-Hasan alaihi salam ilaiha, sai aka danganta su kawai ake ce musu askari, kamar a ce Zakzaki. Zariya yake ko? Yawwa, to shine Zakzaki hafizahullah. Ce alaihi salam. Sannan kuma ana kiransa da Ar-Rafiq, kama fi sahifatil lawhi al-muqaddisa alladhi kana mahfuzan inda Fatimatu Zahra alaiha salam. Akwai wata sahifa ita kuma wadda take a jikin wani allo wanda shi ma gift ne daga Allah zuwa ga Sayyida Zahra. A ciki shi kuma Allah ya kira Imam Hassan al-Askari da Ar-Rafiq, Rafiq mai rangwame. A tata ita kuma haka sunan Imam Hassan al-Askari ya zo. Ana annabi ya kira shi da askari, ana imamu, ana Sayyida Zahra sunansa Ar-Rafiq, salamullahi alaihim ajma'in. Wa qad kuma naqala zalika Jabir bin Abdullah. Jabir bin Abdullah al-Ansari shi ya kawo wannan ruwaya a abin nan ba'da an qara'ahu, bayan ya karanta. Sannan kuma Azzaki na uku ana kiransa da Azzakiyu, hakaza warada ala lisanin nabiyil a'zam sallallahu alaihi, shi kuma manzo Allah ne ya furta daga bakin annabi aka ja kira shi da Azzakiyu. Hina addada ausiya a lokacin da yake lissafo wasiyansa ɗaya bayan ɗaya, da ya zo kansa sai ya kira shi ya ce summa Zaki Hasan bin Ali, sannan Zaki Hasan dan Ali. Summa rahu Sadduq, Sadduq ya rawaito bi sanadihi da nasa dangana. Sai na huɗu, laƙabi na huɗu, Alfadil, ana kiransa da Fadil, kama fi wasiyyati Rasulullah sallallahu alaihi, kamar yadda ta zo ita kuma a cikin wasiya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa qad amlaha a Aliyu amirul mu'minin, da yawa Imam Ali imla'i, yana rubuta wasiya, yana gaya ma Imam Ali yana rubutawa, aminci Allah ya tabbata a gare shi. To a ciki sai ya kira shi da abin nan Fadil. Wa fiha, daga ciki yake cewa ya Ali, innahu sayakunu ba'di 12 imaman. A cikin wasiyar ya ce da sanar za a samu imamai 12 a bayana har da kai. Fa idza hadarta alwafat, idan ka zo wajen wafati, in mutuwar ka ta zo, fasallimha ila bini Alhasan, dan kata a hannun ɗana Hasan Almujtafa. Ka gani ko? Imamai bayana guda 12, kai ne na farko. In wafatin ka ya zo, dan ƙawa Hasan. Fa idza hadarahu alwafat, ay al-imam al-hadi, ya an yi ana tsallake ne saboda kan mutum lokaci ga mu haka. Sai ya ce shi kuma imamin ɗaya bayan ɗaya haka aka dinga har zuwa kan Imam al-Hadi, shi ma da tasa wafatin ta zo, ya ce in ya zo wafati shi ma wannan manzo Allah ne yake faɗa, Imam al-Hadi in ya zo wafati, fa yusallimuha ila ibnuhu al-Hasan al-Fadilu, shi ma ka ce dan ka ɗansa Hasan al-Fadilu. An lura? To kaga kalmar fadilu kenan inda ta zo a cikin wasiyar da manzo Allah yake gaya wa Imam Ali. Sai me? Al-Aminu na biyar. Wa hadha al-laqabu sharif, wannan laqabi mai girma, warada aidan ala lisanin nabi al-hadi, ya zo daga bakin annabi mai shiryawa, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa ala alihi afdalus salatu wassalam, hina addada awsiyahu li hindil Yahudi. Lokacin shi kuma wani hindil Yahudi ne ya zo zai musulunta wajen manzon Allah, amma sharadin su daman ba sun ce ba su ga musu shine annabin ƙarshe ba sai in sun je yana da wannan 12. In dai shine Ahmadu da Yesu ya musu bishara, in dai shine Ahmadu da Musa ya bishara a cikin Littattafansu. To yana da wasiyai. To da ya faɗa masa sunansa haka, ya faɗi sunan Imam Ali, sai ya jero su ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Ya ce kai, ashe kai ne, ba na ninka amma bai a Allah Muhammad ya to wa qad sa'alahu an asma'ihim, shi ya zo ya tambaye shi sunaye ne saboda yana da masaniya a kai. An lura? To shine sai yake cewa liyatamassak bihim, dan yayi riko da su. Faqala lahu, sai ya ce masa ya Hindalu, kaga wannan Hindalu ko? Sai yake cewa awsiya'i min ba'di ba'dan bi adadi nuqaba bani Isra'ila. Wasiyan da yake bayana adadin nuqaba bani Isra'ila ne, zababbun banu Isra'ila su ma suna da 12. Shine ya ce musu ithna ashara ne. Shine ke cewa kaman kaga da aka zo tsallaka ruwa na kogin nan, ai kaga hanya 12 ce ta fita inda mai kawo, ka gani ko? Ithna ashara a aina kowa da jagoransu. Kamar yanzu shi Annabi Musa yana nan a matsayinsa na jagora, amma guda 12 ne kuma kowanne yana da jagora. Jagoransu gaba ɗaya Annabi Musa. Wannan sauran zuga 12 kamar a ce tattakin Kano, wa a jagoranmu Malam Turi, yankin Katsina wa a jagora Malam Yakubu, yankin Sokoto wa a jagora Malam Kasim. Ina faɗin naɗin da wancan lokacin da sai da ya faɗa ne ko? Tunda har yanzu ba a rusa wannan ba ai. Yawwa, to shine. To kaga nuqaba'u kenan na Sayyid a lokacin. To shi na lokacin bani Isra'ila 12 ne. Mu wannan adadin lokacin bai kai haka ba. To shi ma manzo Allah ya ce to a immata ma haka suke, su ma 12 ne, kuma haka za a taso gobe kiyama. Duk imamin da ya zamani. Shi yasa aka ce duk wanda bai san imamin zamanin sa ba ya mutu, ya yi mutuwar jahiliya. Mu ne yanzu dai ƴaƴan Imam Mahdi ne salamullahi alaihi. Ka gani? Kuma wannan abin da muke yi na tunawa da mahaifinsa da izinin sa muke. Ba ku tsaye muka yi ba. Kuma zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Mun gode ya Allah. Kuma Allah ya karɓa mana. A gani ko? To saboda haka shine imamin mu, Imam Mahdi ajalalla ta'ala farja a sharif. Ila an kala har wanda ya ce fa idan qadat muddatu Ali alhadi, idan muddan lokacin imamancin Ali alhadi ta kare, qama bil amri ba'dahu alhasan ibnuhu yud'a bil amin. Ɗansa Hassan zai karɓa al'amari, yud'a bil amin, ana kiransa da Aminu. Laƙami na nawa kenan muka yi? Na biyar ko? Wa hunaka alqabun, ya ce nan malam Imam Hasan al-Askari yana da laƙubba kala kala kasiratun masu yawa, ukura na daban. Minha ana kiransa Maimunu. Ka san akwai Maimuna ko? Yawa, to kuma akwai Maimunu, mai bubbuga, mai bubbuga bubbuga fiye da din da kake tsammani, mai albarka, an lura, mai wadata, mufid, asalin faiza kenan ai, Maimunu. Ka gane? Mai fuyuzat, nan ne za a zo a yi wani faida. Wannan qiyu ana kiransa da naqi, wa tahiru ana kiransa naqiru, wa natiqu ana kiransa da natiqu. An lura? An wa natiqu anillahi. An lura? Wal mu'minu billah, wal murshidu ila Allah, wal aminu ala sirrillah, wa waliyillah, wa siraju ahlil janna, was sadiqu was samitu, wa khazanatul wasiyina, war rafiqu, washtahara aidan bi alqabin sharifatin ukhra. Sannan ya shahara da wasu laqubaru layu manya manya su ma na daban. Kana kullu wahidin minha yamathilu siffatan, kowane ɗaya yana gwada wata siffa ne bariza a fili, ba a goye ba, min sifati daga sifofin Imam Hassan alhamida a bar yabawa. Wa min alqabihi almashahura, daga cikin laƙuban sa da ita ma ta ɗauka fil kutubi a cikin littafai, ana kiransa da alhadi wal muhtadi wal mudhi'u wash shafi wal mardi wal khalisu wal khassu wan naqiyu wat taqiyu wash shafi'u wal wafiyu was sakhiyu wal mutawaddi' wal abinna. Wa'annan su ma duk laƙubansa ne, ba zan tsaya fasara ba ne saboda za mu ci lokaci. Wa ƙala Tabrisi, Tabrisi shi ma ya ce kana huwa wa abuhu alhadi, da shi da mahaifinsa Imamu Ali Alhadi sun kasance, wajadduhu da kakansa Aljawad, Imam Jawad kenan, alaihi musallam, amma ce Allah tabbata, yi urafa kullum minhum fi zamani, ko ne daga cikinsa ana kiransa da Ibnu Rida. Har wala yau ana cewa Imamu Muhammad al-Jawad Ibn Rida, ana cewa Imam Ali Al-Hadi Ibn Rida, ana cewa Imam Hassan Al-Askari Ibn Rida salamullah alai. Amma alqabuhu fil kutubi ar-rijaliyya, amma laƙubansa a cikin littafan da suka yi magana akan mazaje.
Mazaje na gaske. Fahiya alfaqihu, ana kiransa faqihu, ana kiransa ar-rajulu. Damar rijal aka ce ko? To ga rajulun na gaske, minal mu'minina rijalun sadaqu, to sunansa ar-rajulu. Ana kiransa kuma al-akhiru, ana kiransa al-alimu. Kaga al-akhiru ƙarshen magana. A lokacinsa duk abin da ya zo wajensa ya zo bango shikenan, kuma sai dai ya kwana komai. So sai ka ce masa akhiru. Sannan sai ce mana naqsh khatimuhu, zanen da yake jikin zoben Imam Hassan shine subhana mallahu maqalidu samawati wal ardi. Kowane imami zaka je yanayin security word din na zoben sa daban. Subhana mallahu maqalidu samawati wal ardi shine zamanin zoben sa. Wannan aya Qur'ani ce ko ba aya ba? Daga hannun wa imami ko ba imami ba? Kuma aka ce mana mu rinka koyi da su. Shi sa ake rubutu a cikin su zobe da sauran sa ke sawa. Kuma ita ma na ji ne ruwaya ce na ji, ba ni ne na ji daga bakin sayar ko ƙasar ba, cewa an taɓa tambayar sayar ya halasta a shiga ban ɗaki da zobe mai hirzi mai rubutu a ciki. Yake cewa to ai nan ne ma daman gun da aka fi buƙata, tun ma a nan danjar su ɗin yake a yin mutum ya wasa. Su shaidanu an fi karo da su a nan. To kaga ba a so ka zama aftar kenan kayanki. In suka yi amfani da wannan daman, idan ka sa, in ka cire ka shiga, suka shiga jikinka, kuma yanzu in ka zo ka mai da shi, to yanzu hirzin da kai da su ba zai wa aiki. Su ma sai zuwa ta ruqiya ta su ki fita. Yasa idan allani ya bige mutum, kamar ayatul kursiyu, ai hirzi ce ta allani. Idan allani ya bige mutum, ka zo kana ta zabga ma ayatul kursiyu, shikenan shi ya samu daɗi, ka ba shi kariya. Ka haɗa da shi da mara lafiya duk ka ba su kariya. An lura? Inda ya riga ya shiga, to yanzu abin fitarwa ake nema. An lura? Yanzu sai dai addu'o'in da zai in an yi zai fita. Duk ga sanan ranar mun yi Uwaisul Qarni ko? Ga suratul Zukhruf da muka gana aka ce ko mahaukaci ka karantawa, to wannan su ne na fita. Ga suratul Baqara. Idan aka samu mutum, ku yi haƙuri bayan Allah, ba ina so a hallaka ko ba ne ba, saboda akwai azalimai daga cikin ku suna zuwa su cuci mutane. An lura? Ga wannan yan yatsun, duk wanda iblis ya shiga jikinsa, shaidani ya turowa aka ko wani abu, in aka kama biyun nan aka riƙe, to ka riƙe shi, kuma da haukansa ya daina tsalle-tsallen wannan. Nan wannan biyun, kaga wannan da ake sa da kusa da in ka riƙe su haka
Na dama.
Yawwa, sai a kamo Bakara tun daga farkon ta har zuwa ƙarshe. Amma wannan sai ya zama za a masa operation na gaba ɗaya ne in ya ƙi jin magana. Ka gane, ba fan ƙarfin mutane suke ba, duk ƙyale su ake yi, kuma ba su dama ake yi. Amma in abin ya kai bango, to shine Bakara a bari sai yana nan. Shi yasa in ba tsoro ba, wani lokacin ai kaga in suna iskanci, in sun ji wanda ya san ta kan tsiyarsu, da an zo ya ga mara lafiya ya miƙe, sai su gudu. Saboda menene? Sun san cewa yanzu nan ba gurin wasa ba ne ba. Akwai bayan Allah gagga gagga da suka isa a wajen Allah ma, wani ma in ya ce ku je ku ce in ji ni, wani ba sai ya je ya kama hannun ba ma. Kamar ayatul lahi ba ce haka yake, an taba kawo masa ƙara cewa ga wancan allani ya bige shi, ya je ce ku ce na ce ya fita. Ana zuwa aka ce ayatul lahi ba ya ce ka ce to to Allah Muhammad wa ali, to mu makale Allah munna.
Na dama ko na hagu?
Eh, kowanne, amma dai wannan da aka fi riƙe haka. An lura, sai ka riƙe guda biyu, to sai a karanto Bakara ɗin tun daga farko har ƙarshe. To ƙila ce zai bayani, to an tausaya masa ana iya tsayawa ya aji in zai fita, in kuma ba zai fita ba, to in dai aka kai bakaran nan, to shi dai tasa ta ƙare, sai dai wasu su zo. To kaga me ya kawo wannan maganan? Zobe, zanen zobe. Kaga yawwa, ka zaka zo suna ce aya Qur'ani zaka shiga da ita cikin banɗaki. To gashi hirzi ce ai, kuma haka aka ga dama. Amma kai kanka ka san shigar ta yadda zaka yi wajen shiga da ita ɗin ko. Kwanan nan da yake Yahudawa sun takura gwamnatin Najeriya, suna so su cire rubutun ajami, shi ma barazana ne a wajensu. Shine muka hau mota da wani bawan Allah, wai dole sai ya kare Buhari. Ni ce ajamin nan shi ake so a cire. Na ga an sa ni mai tsamin baki mai ta bayan ba ta ba ajamin nan da a cire da mutane muna ta gade ba ajami ba ma a gane maganar nasa ko ba yana ma wai dole to Allah sa ba ajamin za a cire ba, Allah sa hakan ne da ya faɗa.
In dai sun tabbata.
An lura?
Wayanda aka yi ba a jama'a.
Kaga ba ajami. To wannan wai ya kafa hujja da cewa Ai wai ba a karɓa kuɗin Najeriya a waje saboda wannan ajamin. Har na ɗan samu wasu ma wallahi kaga manzo da littafin ba da yake mun gama shi na wasu ƙasashe da gaskiya har da su Saudiya ba rubutun boko, duk Arabiya ne. Kuɗin Iraki gaba ɗaya Arabiya ne. Kuɗin Iran da wannan yaran suke rubuta. Shine sai yake cewa wai yanzu ya za a rubuta ayar Qur'ani a jikin kuɗi? Kai ma ka san ai bai dace ba. Nace ayar Qur'ani ce a jikin kuɗi? Harfa ne fa na Larabci. Idan na ɗauka na rubuta ayar Qur'ani shine ayar Qur'ani, amma in na yi magana yanzu zan iya ɗauka harfan Larabci fa in dura ma ashar da su. Ce ayar Qur'ani ce. Yace malam, in ana magana gaskiya a ji gaskiya, bai dace a ga rubutun Qur'ani a jikin abin nan ba. Nace yanzu da Allah na boko kake so a sa? Yace eh. Nace idan na rubuta Bismillahir rahmanir rahim da boko, ya sunanta? Ya sunanta?
Aya Qur'ani.
Ya halarta arne ya taba? Kaga ba da halarta ba, aya Qur'ani ce. To abin da ya ɗaukaka wannan harufan na Larabci Muhammadu Rasulullah, ƙarin ɗaukakarsa a rubuta ayar Qur'ani da su. Amma in ba haka ba harufan Larabci ba su da bambanci da duk sauran harufa. In ka rubuta ayar Qur'ani da kalmomin boko tana nan a dokokinta, ayar Qur'ani ce. In har na ce masa in na rubuta Qur'ani da cananci ya halasta a saka shi ko ina?
Ai malam, wani ma ya rubuta zagin da ajamin akan kuɗin.
Aha. Yawwa.
Sai ya ce to in ana magana ta wannan ma ga ya shiru.
Sai ya shiru. To saboda haka gashi wannan hanya ce ta biyo mu. Imami ne zanen zobansa subhana mallahu maqalidu samawati wal ard. Wannan aya ina ce? Aya Qur'ani ce ma. To a zanen zobe ne, ka gani ko? Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko mai Hayatul Islam mutum ya je duba ya kawo yadda annabi yake sa zobe, ya ce yana sa a ƙaramin dan yatsa na dama ko na kusa da shi, yana sa a na hagu, amma sai ce fal awwal aula, na farkon shi yafi. Wanne kenan? Hannun dama. Amma da ka sa da kayi sunna annabi ya ce kai ma dan shi'a ne. Ashe a hum ahli sunna. An lura? To shi ma mai Hayatul Islam ya ce zoben manzon Allah fassuhu wa naqashuhu Muhammadur Rasulullah.
Allahumma salli ala
Haka mai Hayatul Islam ya faɗa. Tambarinsa da zanen da yake a jiki shine Muhammadur Rasulullah. To kaga ashe sunna ce. Yanzu ni in na tashi zan rubuta zan sa zobe, sai in sa Uzairu Badamasi? Yawwa, saboda me? Ba zai mun abin da nake so ba. Waye Uzairu Badamasi? Eh? Kuma idan soyayya ce, ina da wani masoyi sama da annabi, balle in rubuta sunan wata masoyiya ta. An lura? Yau na san wani mutum magana da ji kai me yasa kada mutane akan malam turin nan. Na ce an kasa raba ni da shahida da ma balle malam turi da ya fita. Ce yanzu ya fita. Na ce ya fita mai ita din me? Malam turi? Ana magana malam turi, wa yake shahida Zulaiha? He shum ya ce kai, amma ba ƙaramin so kake malam turi nan ba. Na ce Allah ai mu muna ganin duk duniya ba abin da kake so zama da shahida Zulaiha. Na ce la eh to ka bata, na fi son malam turi da ita. Ita ma ta sani saboda shi ma ita ma ta ce tana so na. Ta mun bayani dalla dalla. To wannan alal akalla kenan ko? To zai zamo mun lura da irin wa'annan. To asha ma abihi qarabata 23 sana, ya rayu tare da mahaifinsa ba?
Imam
Ali Alhadi.
Na'am?
Imam Ali Alhadi.
Shine mahaifin. Waye ya rayu da mahaifin nasa? Muna tare kenan. Ya rayu da shi shekara 23. Sun makanar imamatuhu alaihi salam, imamancinsa ya fara daga shekara ta 254 hijiriya ya zuwa shekara ta 260 cif cif aka shahadantar da shi hijiriya. Haythu lam tatul illa khamsa sinina, shekara 5 kawai yayi saboda bala'i. Ka gani, wa ashhuran da yan watanni, aw ma ya qarbu min sitti sanawatin, ko kusa da shekara 6, amma dai bai kai shekara 6. Haihuwarsa kuma ya ce amin nan wuladatuhu ya ce tu'addidu tarihiha, ana lissafa tarihinsa ila anna ashharaha yawmul juma'a, ranar juma'a ne, kaji ko? Ranar juma'a ne aka haife shi, athamin min rabi'il akhir, 8 ga rabi'ul akhir. Amma yanzu mu me za mu ce? Al-ashir min rabi'il akhir yawmul juma'a. Ka gani ko? Abin da muka ji daga ko aka jiyan mana, na ce ba ni ne ba, an ce an ji sai da ya faɗa ne ko? Shekara 10. Yawwa, to shine ai ranar 10 ga watan Jumada Rabi'u Thani kenan. To shine shekara ta 232 Ina hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi. Mahaifiyarsa kamar an kawo mana a baya, ana kiranta yawwa mahaifiyar Imam al-Askari yayi kanat mafza'u shi'a bayan shahadar Imam al-Hadi. Mahaifiyar Imam Hassan al-Askari, Imam al-Hadi ita ya ɗora wa rawanin imamanci. Wannan ba Allah ya girma, mahaifiyarsa ita aka ba wa rawanin imamanci. Kanat mafza'u shi'a, ita ce mafaka, ita ce gurin kai kuka duk wani shi'a mabiyin Imam Hassan bayan shahadarsa, bayan Ali al-Hadi zuwa mahaifiyar Imam Hassan ake kawowa ba da shahadatul ibn ha al-Imam al-Hasan al-Askari. Haka ba da shahadati, haka ne abuwa bayan shahadar Imam Hassan ne, ba Ali al-Hadi ba. Shi Imam Hassan al-Askari da ya shahada, mahaifiyarsa ya baiwa imamancin. Ka san ai Imam Mahdi, yawwa, mahaifiyarsa ita ya baiwa imamancin. Wannan uwa ta cika. To tun da ga duk mahaifansa haka suke su.
Ta Suzan.
Su ma ita Susan, ka gani ko? To ita ce aka bawa imamanci bayan shahadar ɗanta Imamu Hassan al-Askari alaihi salam. As-Saduq ya rawaito fi Kamaluddini wa Tamamun Ni'ima daga Ahmad bin Ibrahim kala yace dakhaltu ala Hakima bint Muhammad, shine Muhammad al-Jawadi kenan, amma take a wajen Imam Hassan al-Askari, 'yar uwa ce ita, sunanta Hakima. Yace wata ya je wajenta 'yar Muhammad al-Jawad, amince Allah ya tabbata a gare shi, shekara ta 262, ka gani ko, bayan abin nan shahadar ta kenan. Fa kallamtuha min wara'il hijab, ne magana da ita ta bayan hijabi, ma'ana ba tana gefe can bayan hijabi dai, kamar nan yanzu misali a ce nan ba bango da mace anan muna magana. Yace ai fa kallamtuha, abin nan, fa qultu la, sai na ce mata ainal walad, ina dan wa?
Imam Mahdi kenan.
Dan Imam Hassan ko ya yi shahada, mahaifiyarsa ta zama ita ce ake zuwa a ji komai da gare ta, abinda Imam Hassan yake ita ta hau kujera, abinda Imam Ali Alhadi yake ita ta hau kujera mahaifiyar, afwan, mahaifiyar Imam Mahdi, abin nan mahaifiyar Imam Hassan haka yake, abinda Imam Alhadi yake ita take yi. Sai zai ce ina dan, ina jikan nata, ka gani, ai al-Hujja salamullah alaihi, yana nufin Imam al-Hujja Ibn al-Hasan alaihi salam. Qalat, ita ce masturun, an ɓoye shi daga sitir, masturun, an ɓoye shi. Fa qultu, hin ce ila man nafaza shi'a, to yanzu mu shi'a ya zamu yi zuwa gun wa zamu rinka zuwa mu karɓi sako? Fa qala, sai ta ce ilal jaddatu ummu abi Muhammad alaihi salam, daga kaka kuma uwa, ka gani ko, babar Abu Muhammad din ita za ku je. Fa qultu laha, sai na ce aqtadi biman wasiyatuhu ila imra'atin, aqtadi biman wasiyatuhu ila imra'atin, ya zan yi in yi koyi in riƙi wanda wasicinsa mace aka bai? To mun ji fa, shi ba zai koyi da wanda wasicin ce. Kala, sai ta ce iqtida'an bil Husayn bin Ali bin Abi Talib alaihi assalam, koyi da Imam Hussein dan Abi Talib, shi ma da zai tafi ai ba hannu da hannu ya danka Imam Zainul Abidin ba, sai da Zainab ita ce ta tsaya a matsayin Imam Hussein saboda halin tsaro ba tsoro ba.
Allahumma salli ala
To shi ma ga Imam Hassan al-Askari din ai halin tsaro ne ba tsoro ba aka ce. Kuma wannan kaga wannan da tana da su aka yi, sai da Zainab musamman Allah ya tanade ta dan wannan riƙon imamanci. Haka ita ma wannan Susan ɗin musamman Allah ya tanadi abin nan Abassa saboda wannan riƙon imamanci. Ba Susan ba, Susan ita ce mahaifiyar Imam Al-Hadi ko ai Imamu Hassan Al-Askari ko. To shikenan, yar Imam abin nan iqtida'an bil Husayn bin Ali bin Abi Talib alaihi salam. Ku yi mana afuwa, insha Allah za mu ruga mu tsallake abubuwan yana da faɗi. Yake cewa to innal Husayn bin Ali alaihi salam ausa ila ukhtihi Zainab, yayi ko usi zan ce yayi wasiya zuwa yar uwarsa Sayyida Zainab binta Ali alaihi salam fi zahir, a zahiri ita ce wasiya, ita ce yace a zo a rinka jin abu tare da ita. Wa kana ma yakhruju an Ali bin Husayn alaihi salam min ilmin, Yunsabu ila Zainabu bintu Ali. Duk abin da ya fito ita yake gaya, ita kuma ya ta sana. To shi ma hujja ina dan wa alhujjatu bin al-Hasan ya ce mastur. To yanzu kuma za mu zo muka rusa sako, aka ce ku zo wajen mamarsa, sai ya bata tabaku. An lura, Allah ya baku mu samu. To su ne ake cewa a yi irin su. An lura, Allah ya baku mu samu. To shi ne ƙa'im ya baku mu samu. To yau abin da ya faru kenan. To sai ke cewa haka Imam Hussein ya shi ma tana karɓo saƙo. Ya Imam Zainab Abidin ba saƙo zuwa ga Sayyida Zainab yar Imam Ali sirran, ko in ce sitiran a ɓoye, ala Ali min Husaini alaihi salam, abin nan ikhwatihi. To bari ba sai mun abin nan ba. Yana da ɗan uwa Husaini, yana da ɗan uwa Muhammad, yana da ɗan uwa Ja'far, abin nan, yana kuma da ƴar uwa Aliya. Aliya, an lura? Sai abin nan zaujatuhu, matansa. Almar'a alhalila at-tahira Narjis, mar'atul halilatu at-tahira Narjis, aw Mulaika bintu Yashu'a binu Qaisar, haka sunanta. Ka san zaujatuhu aka ce ko? To shine sai ka ce to matarsa ita ce Sayyida Narjisa, ko kuma ce Mulaika, ana ce mata Mulaika domin ita 'yar sarki ce, bintu Yashu'a bin Qaisar malikun Rum, sarkin Rum, yarsa ce ita mahaifiyar Imam Ali. Auladuhu, ƴaƴan wa kenan? Imam Hassan, Imamu Hassan al-Askari ya ce lam yakun lil Imam al-Hasan al-Askari alaihi salam min al-auladi illa waladuhu al-Hujja. Allahumma salli ala Muhammad. Imam al-Askari bai da ɗa sai ɗan nan nasa Imam al-Hujja ajalala ta'ala farjahu al-Muntazar. Allah ya gaggauta bayyanarsa. Waje alana min shi'atihi, ya sanya mu cikin yan shi'arsa, wa muwalihi, wanda suka mika masa wala a diga mu, wa minal muntazirin lahu, kuma masu sauraron sa mu intizari, kuma mun san sifofin muntazirin ne zuhurul Mahdi alayhi salam ko. To shine ya ce al-hukamul mu'asiruna, mahukuntan da ya lokaci da su wanda sun ci cutar da shi, shi ma zan faɗa duk a ɗan jidin, kuma wannan su sun da sawa aka yi mu faɗa ko ce ba a san shi ba, to zan faɗa. Ya yi zamani da Mutawakkil, wanda shine muka ce shi ya ɗaure har Imam mahaifinsa Imam Ali Alhadi ko. Ya yi zamani da Mutawakkili shekara ta 232 zuwa ta 247 hijiriya. Sai kuma ya zamani da Muntasir, shine na biyu, shekara ta 247 zuwa ta 248 hijiriya. Sai kuma ya zamani da Musta'in, shi kuma shi ma shekara ta 248 zuwa ta 252 hijiriya. Sannan na huɗu ya yi zamani da Mu'tazzi, shekara ta 252 zuwa ta 255 hijiriya. Sannan na biyar ya yi zamani da Almahadi, wanda a kansa ne aka ƙirƙiri wannan ƙaryar. Shine mai baba Abdullahi mai uwa Amina. To ita shine aka ƙirƙira aka samar da shi cewa shine Mahadi wanda Annabi ya faɗa. In kuma yan Shi'a ne, ya sunan babansa sai a ce Hassan, ya sunan mahaifiyarsa sai a ce Narji, sai a kyalle da dariya ce ba shi ba ne ba, ƙarya suke muku. To ƙarya kuke yi, an lura? To shine to sai ke cewa shi ma ya zauna da shekara ta 255 zuwa ta 256. Duk ba sa tsawon kwana saboda mugun halinsu. Yanzu ka duba shi kaɗai fa, kai kaɗai gayya, duk ya keto su, kowa sai ya ga bayansa, kowa sai ya ga bayansa. To shine yake cewa sai kuma Mu'tamad, wani shi kuma ana kiransa Mu'tamad, ya zauna da shekara ta 256 zuwa ta 279 hijiriya. Kulluhum adal Muntasir, dukkaninsu in ka ɗauke Muntasir, kanu yudayyiquna alal Imam al-Askar, kowa ba wanda bai takurawa Imam Hassan al-Askari ba. Kakaf wa'annan da aka jero ɗin nan, Muntasir kawai shine bai takura Imam Hassan al-Askari irin takura wasu ba, ka gani ko, alaihi salam. Wa yutawwiquna abinna darahu birraqabati al-mushaddida taratan wa bil iqamati abinnan habariya taratan ukra. Suna kewaye gidajensa da masu muraƙaba da masu ɗiban labarai ko da yaushe, kowane lokaci. An lura? To nan ban san waƙa'i Fitina da ta faru. To alhamdulillah, abubuwan gaskiya da yawa, kuma in muka ci gaba za mu riƙe mutane, kuma ba za mu so a ce mun takura ba. Allah ma yana cewa yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra, kuma muna iya cewa yanzu ne aka fara. To da yake akwai wanda za a gabatar ko kuma na san akwai abubuwa da suka faru akai, dan ko ba komai akwai bawan Allah ina jin da yana daga cikin ma masu dan faɗa da abin, sai ce yayi mafarki da ko Imamu Musa Alkazim ne, shi ya ce masa za a yi maulidin Hassan al-Askari, to a sanar da al'umma masoya annabi su zo, duk wanda ya zo Allah ya yafe masa zunubinsa da ya yi, kuma duk wanda ya sa kwandalarsa a ciki naira ɗaya, Allah zai ci gaba da linka masa wannan abin da ya sa a cikin maulidin Imam Hassan al-Askari har yau ta dawo, har ranar da aka yi ta dawo, abin zai ta hawa. An lura? Kun lura wannan Imam Alkazim ne ya ba wannan wani wannan saƙon, sai kuma wanda shi kuma ƙa'im ɗin kai tsaye ya gani gaba ɗaya, ya ce masa duk wanda ya zo wajen wannan maulidin da za a yi na babana, Allah ya yafe masa duk kurakuran da ya yi, mai son ya rayu tsaf bana to sai ya je maulidin Imamu Hassan al-Askari. Imam Mahdi yana kai kowa yana son babansa, balle dan halal ko Imam Mahdi yana son a girmama babansa ba. In kana so ka samu kusanci da Imam Mahdi, ka girmama Imam Hassan al-Askari, kuma ba a san shi ba, a rinka gaya mutane. Kuma an ce ai kaza, ka ce ai ƙarya ne wannan ruwaya. Wannan shine mahaifinsa Imamu Mahdi ajalla ta'ala farajahu ash-sharif. To kaga idan mutum ya zamo yayi musharaka a ciki, zai samu wannan lada. To Allah madaukakin sarki ya taimake mu, kuma abin da muka yi mu kanmu a nan gurin, Allah ya kai ladan zuwa ga ya taimaki malam Zakzaki da wannan al'amari, ya ba shi nasara irin wadda bata gaza da wadda ya baiwa wa'annan bayan Allah ba akan maƙiyansu, kuma mu ya taimake mu ya bai malam Zakzaki nasara akan mu. In malam Zakzaki ya nasara akan ka, ka dace, amma idan malam Zakzaki bai nasara akan ka ba, ka taɓe. To Allah ya bai malam Zakzaki nasara akan mu da kuma kan maƙiyansa gaba ɗaya. Hauragiya da take faruwa a cikin 'yan uwa, Allah ya mana maganinta, Allah ya mana maganinta, Allah ya mana maganinta. Allah ya dawo da 'yan uwa cikin hankalinsu, domin yanzu muna iya cewa an sauka shoulder, kuma ba a haka ya kamata a ce mun rayu mun mutu ba ko? To ya kamata mu gyara abin da muke, ba zai wa sai farin, ba zai faranta wa sai ba abin da ake yi ko ba zai faranta a ce duk cikin mu babu babba, a ce duk ciki ba babba. Su kansu sai din ai an gwada shi ma ba babba ba ne ba ko, tunda ai yayi magana a abubuwan da ya magana nan ga sanan an shiga ciki ana kacaccala. To shi ma din da ake cewa shi kaɗai ne babba, da gaske an bashi girman? Kaga ba a bashi girman ba. To ya kamata mu shiga taitayin mu, kada mu rinka tafiya lahira ba haka, tunda kun ga dai ana ta mutuwa, ana ta mutuwa, kuma mutuwan nan da sai ka daɗe baka ji an ce wani ɗan uwa ya rasu ba, amma yanzu dandana sai ka ji an ce wani ɗan uwa ya tafi. To a irin wannan rawrawar muka yadda mu rinka tafiya anya. To da abin da ne zama ya shiga tsakaninmu da al'amarin sosai, ya kamata mu taka a hankali. Allah ta'ala ya ba mu kariya. Bari mu ziyarci Imamu Hassan al-Askari sai a addu'a. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiyyi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala wa ali Muhammad. To a ciki akwai biyan bukatu, har wa Imam Mahdi ya faɗa akwai biyan bukatu duniya da lahira. To Allah ya biya mana duk bukatunmu da bukatun waɗanda suka yi mana wasisi cewa an san gama mai musu addu'a, Allah ya saka bukatunmu a ciki. Allah ta'ala ya mai da masu gaba da mu ya zama masu ƙaunar mu dan sirrin Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Wanda muke saɓani da su, Allah ta'ala ya daidaita tsakaninmu kamar yadda ya lokacin manzon Allah, wazkuru ni'matillah idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum wa asbatum bi ni'matihi ikhwana. To dan sirrin da yake tsakanin Allah da Imam Hassan al-Askari da Imam al-Mahdi, Allah ta'ala ka shiryar da mu da shiryar akbar min ansarul Mahdi. Ya iyayenmu da suka gabata, Allah ya ji kansu ya masa rahama, Allah ya sa suna can su ta alfahari da rayuwarmu, alfarma annabi. Assalamu alayka ya waliyallah.
Assalamu alayka ya hujjatallahi wa khalisata. Assalamu alayka ya imamal mu'minina wa warithal mursalin wa warithal mursalin wa hujjata rabbil alamin. Sallallahu alayka wa ala ali baitika at-tayyibin at-tahirin. Ya maulaya ya aba Muhammad al-Hasan bin Ali, ana maula laka, ana maula laka wa li ali baitika, wa hadha yawmuka wa huwa yawmul khamis, wa ana dayfuka fihi wa mustajirun bika fihi, fa ahsin diyafati, fa ahsin diyafatana wa ijaratina بحق آل بيتك الطيبين الطاهرين. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. To insha Allah Allah ya girmama lada, sai ya zamo a ɗan isar da saƙon nan. Wannan ba saƙon Imam Mahdi ne, shi ne yake gayyata da kansa. Mahalli ina tunanin ai markan ne har yanzu, tunda sun Malam Salisu ya sun ce nan din ne, kuma su Baba Wazir sun taba, hatta su kansu Dr. Sunusi abinda suka fahimta din daga baya yanzu sun ce sun gane abin nan kawai a zo a to ina da tunanin a markaz din ne. To saboda haka sai ya zama mutum ya dage ya bada gudunmawa. Duk wani abu mai kama da matsala, na'am, zai zama Lahadi ne na Litinin aka ce ko? To daɗare mutum da ya zauna in case ko?
An ƙara Litinin ɗin.
Yawwa, an ƙara Litinin, to shikenan. To kaga zai zamo ina jin na yamma ne 4 dai in case yau ya zama an fara illa ma sha Allah. To Allah ya taimaki yan uwa a bada gudunmawa. Allah ta'ala ya sa ya zama sila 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 alfama annabi da iyalan gidansa tsarkaka. Ma salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma.
UT Channel TV.